Barka da zuwa tashar Jaruman Hausa TV. Idan yau ne farkon fara zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka subscription domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su akan abin da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma al'amuran ƙasa gabaki ɗaya. A masu kallon mu, waɗannan jarumai da kuke kallo, wato Ali Nuhu, Abba Almustapha da Baballe Hayatu. Rabon da a haɗa su a fim yau sama da shekara 17 kenan ba su fito a fim, rabansu da fitowa tun a fim ɗin Jarumai wanda kamfanin Hassan Giggs ya shirya, ba su ƙara fitowa a fim a tare ba sai a wannan karan akwai wani fim da ake shirya musu mai dogon zango, wanda furodusan fim ɗin ya ce insha Allah fim ɗin in ya fito, wato zai ba mutane mamaki, mutane za su so wannan fim ɗin fiye da yadda ake tsammani, domin Sarki Ali Nuhu ya nuna bajinta da ƙwarewarsa, haka Abba Almustapha shi ma ya taka rawar gani, sannan ga Baballe Hayatu Zabatala shi ma ya yi iya ƙoƙarin sa wajen nishaɗantar da mutane a cikin wannan fim ɗin. Producer fim ɗin ya ce an sha matuƙar wahala wurin aikin wannan fim ɗin, wanda daraktan ya faɗa fim ne wanda kusan a Kannywood an yi aikin da ba irinsa ba. A cikin lokaci kankani kuma ana wannan abun, sai ga shahararren jaruman nan, wato wadda aka fi sani da suna Rahama Sadau, ita ma ta bayyana al'umma cewa fim ɗinta na Nadiya wanda aka nuna shi a Cinema House ya kawo kuɗaɗen da ba a taɓa kawowa a wannan masana'anta ba a wannan lokaci. Saboda haka ta yi bajinta, ta yi rawar gani, ta kuma tabbatar da al'umma cewa ta sadaukar da wannan kuɗin ga mabukata, ma'ana masu rauni, masu ƙaramin ƙarfi a cikin ko'ina a faɗin wannan ƙasa tamu Najeriya. Saboda haka wannan jaruma ta yi abin koyi, ta yi abin da ya kamata a yaba mata. Muna kira ga su Nafisa Abdullahi da sauran manya-manyan jarumai da su koyi da aikin da wannan mata ta yi, domin Rahama Sadau ta yi rawar gani, ta yi kuma abin da ba kowace za ta iya ba. Amma ba a manta ba, a kwanakin baya ita Mansura Isa ta yi kwatankwacin haka a fim ɗinta wanda mai suna Fanan.